Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Ammi ta ce, "To zan riƙa sha," ta idan maganar tana shafa gefen fuskar Sultan. Smiling yayi yana cewa, "Ammi, zan sha fura." Ja masa kumatu ta yi ta ce, "Dama shi ne ya kawo ka." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tuƙi yake, sautin ƙira'ar Alƙur'ani na tashi, yana a hankali har ya iso Shanono, ji yake baya iya sauka masaukin shi sai ya fara ganin Nihal ko zai samu nutsuwa. Tun da ya shigo cikin garin buguwar zuciyar shi ke ƙaruwa, ya rasa dalilin haka, a haka har ya ƙarasa ƙofar gidan su Nihal, kasancewar ya san duk halin da ake ciki yanzu ta gama talla. Faka motar shi yayi tare da faɗaɗa murmushin shi ya buɗe murfin mota. Wani almajiri ya hango, cikin sanyin murya ya ce ma almajirin ya kira mishi Nihal. Ai kuwa almajirin ya shiga. Gwaggo da ke daka ce ta ɗago tana kallon almajirin. Almajirin ya ce, "Ana sallama da Nihal." Tsaye da dakar Gwaggo ta yi, baki sake ta ce, "Wa ke neman ta?" Almajirin ya ce, "Wani ɗan birni ne." Murmushi Gwaggo ta sake ta ce, "Ka ce mishi ya shigo." Almajirin na fita Gwaggo ta shiga ɗakin baƙi ta gyara shi, sannan ta yi sauri ta tada Sara da ke bacci ta ce, "Ke tashi don ubanki, alheri ya zo mana tunda ita ta tafi, ke sai ki maida gurbinta." Miƙewa Sara ta yi zaune tana kallon Gwaggo cikin rashin fahimta. Gwaggo ta ce, "Ki tashi mana, sai ya shigo ya ganki kaca-kaca." Gwaggo waiwa, wani ɗan birnin nan ne fa ya zo neman Nihal, tunda bata nan ke sai ki maida gurbinta. Ki tafi birni ki huta. Farda idanuwa Sara ta yi, dama tunda ta ƙyalla ido da rasuwar Umma ta ga Ammar ta mata da san shi. Da sauri ta diro daga kan gadon ta shige toilet don watsa ruwa. Ammar na shigowa Gwaggo ta mishi iso har falon baƙi tana murmushi. Zama yayi tare da gaishe ta, har a lokacin yana mamakin sauyin Gwaggo. Ruwa da soɓo ta aje mishi, amma kwata-kwata hankalin shi yana kan ƙofar ɗakin ko zai ga Nihal. Sanyin idanuwan shi, amma shiru. Sun koyar da kai ƙasa ya zuciyar shi na tsananin harbawa. Gwaggo ce ta katse mishi tunani da sakin kukan munafurci, tana kuka tana cewa, "Ba komai ba ne yasa nace ka shigo gida ba sai saboda maganar da za mu yi ba ta faɗuwa a waje bace ba." Ta yi da zancen tare da share hawayenta ta bayan zani. Zuciyar Ammar ƙara tsinkewa ta yi, ya tattaro hankalin shi kan Gwaggo, ta ci gaba da cewa, "Sai dai mu ce Allah ya shirye Nihal, saboda bayan tafiyarka Nihal ta fetsare ƙafafuwanta, ta shiga bin maza har ta kai ga an kama ta da kwarto a ɗaki suna sheƙa aya." Gwaggo ta ƙara rushewa da kuka ta ci gaba da cewa, "Ko da Baffa ya kama ta dumu-dumu sai da ya yanke jiki ya faɗi. Ba a nan ta tsaya ba, ashe tana ɗauke da juna biyu. Da ta lura ma mun gane sai ta haɗa kayanta ta gudu, yau kimanin wata guda kenan ba mu ga Nihal ba. Ba irin neman da ba mu yi mata ba, amma ina, ta yi fiyewa ta yi ta bin maza." Zuciyar Ammar ce ke harbawa, zuciyarsa na faɗa mishi ƙarya ne. Ya za a yi Nihal ta aikata haka? Yarinyar da ko ida girma ba ta yi ba. Gwaggo ce ta katse mishi tunani da cewa, "Sai dai ka nemi ‘yar uwarta Sara, shi kaɗai ne adalcin da za mu yi maka. Nihal kuwa ta riga ta cuce ka, sai dai ka barta da Allah." Gwaggo ta ida zancen tana kuka kamar gaske ta fice. Limshe idanuwa Ammar yayi, wasu hawaye na zuba mishi, wato sai suka ga bayan Nihal, yanzu ina zai shiga neman ta a duniya, gashi ba shi da hotonta ko ɗaya. Dariya Gwaggo ta saki tana fita tare da cewa Sara ta yi sauri ta sami Ammar a ɗakin baƙi. Aiko ta shirya cikin shadda yalo, an sha hoda kamar ta shiga cikin gari. Ga uban jan baki kamar akuya ta ci dusa. Sallama Sara ce ta katse wa Ammar tunani, da sauri ya goge hawayen shi saboda ko tashi ya kasa yi, bin Sara yake da kallo don kusan tsoro ta bashi. Washe mishi haƙwara ta yi, ji yayi kamar ya antare, da ƙyar tattaro nutsuwar shi tare da ɗaukar key ɗin shi ya ajiye musu bandir ɗin 1000 tare da watsawa Sara harara. "Ga abin da kuke so nan na ajiye muku, insha Allahu Nihal tana hannun nagari." Sannan Ammar ya sa kai ya fice ya bar Sara sake da baki tana jujjuya kuɗin da Ammar ya ajiye musu. Shigewa ya mota yayi cike da tunanin Nihal.
Don ko kasa ƙarasawa ya yi masaukin shi. Ƙara kawai ya juya Kano, sai ya fi samun nutsuwa. Yanzu shi ina zai fara neman Nihal? Allah ya haɗa fuskokinsu. Ya Allah, haka Ammar ya rinƙa wannan tunani da sambatu. Anya zai iya jure rashin Nihal kuwa? A haka har ya iso Kano, jiki ba ƙwari ya yi fakin motar shi a parking lot. Lokacin ya yi daidai da fitowar Basmal daga mota, ta dawo daga makaranta. Sanye take da gawun milk, kanta sanye da veil black, ta yi kyau sosai. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, mamaki ne ya rufe ta ganin Ammar har ya dawo yau. Cikin siririyar murya ta ce, "Ya Ammar." Tsayawa ya tak, bai jiyo ba, kuma bai iya magana ba. A hankali ta ƙaraso wajen shi tare da kallon fuskar shi wadda ke cike da damuwa ta ce, "My dear, wa ya ɓata maka rai? Har ka dawo daga Shanono ne?" Bai ce ya ita komai ba, sai ma rungume ta da ya tsam a cikin shi, ya limshe idanuwansa yana tunanin wani hali yanzu Nihal take ciki. Sun ɗan lokaci a haka sannan ya sake ta. Za ta yi magana ya ɗora finger ɗin shi saman lips ɗinta ya ce, "Ba na son wata tambaya please," sannan ya yi gaba. Bin shi ta yi da idanuwa tare da kaɗa kai ta yi cikin gida. Zaune yake saman kujera, yana sanye da jallabiya fara, idanuwan shi na manne da farin glass. Ya yi kyau har ya gaji, kamar shi ya yi kansa don kyau. Yana shan kofi yana danna system ɗin. Alama abin da yake mai muhimmanci ne, saboda gabaki ɗaya hankalin shi na kanta. Ƙwanƙwara ƙofar aka yi ne ya sa shi ɗagowa idanuwan shi tare da cewa, "Shigo," cikin honey voice ɗin shi. Sumbul ne ya shigo kanshi a ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, mai martaba na son ganin ka." Gaban shi ne ya yanke ya faɗi, take a nan ya zuciyar shi na harbawa. A hankali ya furta, "Gani nan zuwa." To, Sumbul ya ce tare da ficewa ya maida ƙofar ya rufe a hankali. Ya ture laptop ɗin gaban shi tare da ajiye cup ɗin hannun shi a saman stool. A hankali ya taso ya buɗe ƙofar ya fice. Direct fada mai martaba ya wuce ɗauke da sallama a bakin shi ya shigo, lokacin ba kowa sai mai martaba. Murmushi mai martaba ya saki a hankali Sultan ya ƙaraso tare da gaishe shi. Har a lokacin bugun zuciyar shi na ƙaruwa, zama ya kanshi a ƙasa, mai martaba ya gyaran murya tare da cewa, "Salim." Gaban Sultan ne ya ƙara faɗuwa a karo na biyu, saboda mai martaba bai fiye kiran sunan shi a na ainihi ba. Jin haka ya tabbatar wa Sultan cewa muhimmiyar magana za su yi. Tattaro hankalin shi ya ga baki ɗaya kan mai martaba. Sannan mai martaba ya ce, "Ba komai ba ne ya sa na kira ka sai dan na shaida maka ka fara shirye-shiryen bikinka. Idan kana da abin da kake buƙata sai ka faɗa min. Mun riga mun yi gama magana da Ammi kuma hakan ya yi min daɗi. Kasancewar zaɓin daga hannun Ammi ya fito. Insha Allahu nan da sati ɗaya za a ɗaura auren." Ɗago jajayen idanuwan Sultan ya yi yana tunanin wace ce wannan mai ƙaran kwana haka. Cikin sanyin murya Sultan ya ce, "Abba, ni fa ban gane wace magana kake ba. Hasali ma ni ba mu taɓa irin wannan maganar da Ammi ba." Jim kaɗan mai martaba ya tare da cewa, "Ai ba wata bace ta nesa balle hankalinka ya tashi. Nihal wadda Ammi ke riƙo." Ware idanuwa Sultan yana tunanin wace ce ma Nihal. A hankali ya ce, "Ranka ya daɗe, ni dai ban shirya ma aure yanzu ba." Yayi da zancen yana satar kallon mai martaba. "Ai mun riga da mun gama magana, ka je ku sasanta kanku kai da yarinyar." Yayi da zancen tare da haɗe rai. Wani irin miyau mai ɗaci Sultan ya haɗiye, yana bin mai martaba da kallo, ko zai janye magana, ganin ba wasa a fuskar shi. Ya ce, ya fice, jiki a saɓale. Cikin zafi har ya nufi fat ɗin Ami, fuskar shi murtuke, abinka da farar fata. Fuskar nan ta yi jawur, jijiyoyi duk sun fito. Tun a bakin ƙofar yake ƙwalawa Ammi kira. Da sauri Ammi da Nihal suka fito, jin kiran yayi yawa. Sultan tsaye idanuwan shi jajir ya ce cikin sanyin murya, "Ammi, ina so ki je ki ce wa mai martaba ki janye maganar haɗin aurena da Nihal. Dan bana son ta, bana son na aure ta, saboda ni bata min ba Ammi. Idan kuma kina son ɓacin raina, a yi ƙoƙari ya ɗaura min auren nan, saboda ko a mafarki ban taɓa tunanin haka ba. Auren nan ba zai yiwu ba. Sultan ba zai auri yarinyar da yake tunanin yana zargin ta ba. Yana son yarinya ne mai asali, wanda na san daga inda ta fito, ba tsintacciyar mage ba." Yana idan maganar ya fita fu kamar guguwa. Amina ƙwala masa kira ko sauraron ta bai ba. Nihal ko da gudu ta shige ɗaki tare da sakin kuka, tana tunanin sauyin rayuwa. Ashe ba haka abin yake ba, wata wahala ta tsumo kanta a ciki. Amina ta shigo ɗakin kuma sai ta fasa tare da shiga ɗakinta tana sauke numfashi a hankali don har wani jiri take gani saboda kalaman da Sultan ya faɗi. Ammi, ya kuma da ke maƙale ta saki lallausan murmushi don yau sai Gimbiya Zalila ta ji labarin mai daɗi. Ammi da Sultan an samu matsala duk da ba duka zancen ta ji ba. Adda na zaune a falo Ammar ya shigo jiki a sanyaye. Adda ce ta miƙe tare da tambayar shi lafiya. Jiki a sanye ya rungume Adda tare da sakin kuka. Lallashin shi Adda ta shiga yi duk da ba ta san damuwar ɗan nata ba, sai dai ya ci kukansa ya gaji yana sauke ajiyar zuciya.
Sannan Adda ta ja shi ta zaunar da shi saman kujera. Ta kawo mishi ruwan sanyi. Sai da ya sha sannan ya ɗaura kanshi saman kafaɗar Adda. A hankali take shafa kanshi yana sauke ajiyar zuciya. A hankali Adda ta ce, "Ammar, ko za ka ɓoye wa kowa damuwarka, banda ni, ya kamata ka faɗa min abin da ke damunka, Ammar." Cikin sanyin murya Ammar ya shiga bata labarin Nihal, bai ɓoye mata komai ba daga rayuwar Nihal. Ya ida zancen tare da cewa, "Adda, ina tausayin Nihal, ban san hannun da za ta faɗa ba. Ga ta yarinya ƙarama, ba ta wuce shekara 16 ba. A irin wannan shekarun tana buƙatar mai kula da ita, musamman iyayenta idan suna da rai." Ita kanta Adda sai da ta zubar da ƙwalla tare da yi wa Nihal addu'a, Allah ya sa a hannun nagari take. Haka Adda ta riƙa lallashin Ammar har ya yi shiru, ya ɗan warware har ya ci abinci, tare da shigewa part ɗin shi. Da gidan Waziri Sultan ya wuce saboda gidan ya yi mishi wani iri. Ya shiga gaida Adda da ke jera abinci a dining ita da Ikilima. Kallo Adda ta bi shi da shi tare da ganin damuwa ƙarara a idanuwan shi. Amsawa ta yi sannan ya wuce part ɗin Ammar. Zaune ya gan shi saman kujera yana kallon news, amma kwata-kwata hankalin shi baya wajen. Sallama Sultan ce ta katse mishi tunani, murmushi ya saki tare da cewa, "Dure." Zama Sultan ya tare da limshe idanuwansa ya ce, "Na lura so ake a bi ta hannun Ammi a bayana." Sultan ya ida zancen yana goge hawayen shi da bayan hannun shi. Ƙara ruɗewa Ammar ya yi, ga tashi damuwar ga ta Sultan, kuma a nan Sultan ya kwashe yadda suka yi da mai martaba da Ammi. Murmushi Ammar ya saki tare da cewa, "Na san Ammi ba za ta ma zaɓi mara kyau ba, Sultan. Jikina na bani hakan alheri ne." Harara Sultan ya watsa wa Ammar. Rike hannun shi Ammar yayi ya ce, "Please, ka daina mai da wannan abin wani babba. Insha Allahu, auren nan alheri ne." Fusge hannun shi Sultan ya tare da miƙewa zai fice. Shan gaban shi Ammar yayi yana cewa, "Haba Sultan, ban san ka da haka ba. Ka yi haƙuri mana. Idan ma dan wani mugun abu aka yi, idan Allah ya dubi zuciyar Ammi, Allah zai kare ka, Sultan. Ni dai na san Ammi ba za ta taɓa zaɓa min abin da zai cutar da kai ba. Ya kamata ka daina irin wannan tunanin. Eh yes, na san kana da maƙiya a zagaye da kai, amma bai kamata ka riƙa zargin kowa ba. Sultan, please ka riƙa yi wa mutane kyakkyawan zato. Balantana na san zaɓin Ammi mai kyau ne. Please ka yi haƙuri, komai ya wuce. Ka zo mu je mu yi dinner. Ba na ci na ƙoshi. Ni kuma ina jin yunwa, kuma ba zan taɓa barin ka tafi gida da cikinka babu abinci ba. Na san can ma idan ka je ba ci za ka yi ba. Mu je." Harara Sultan ya ƙara sakar mishi ya ce, "Gidanmu zan tafi, tunda kai ma goyon bayan Ammi kake." "Ba haka ba ne, goyon bayan ka nake." Murmushi Sultan ya har dimple ɗin shi yana lomawa. Shi yasa a kullum yake sa Ammar duk baƙin cikin da ke damun shi. Da ya ga Ammar yake jin komai ya wuce. Murmushi shi ma Ammar ɗin yayi sannan suka wuce dining area. Ammar ne ya serving nasu tuwon shinkafa da miyar ɗanyar kuɓewa. Ta sha naman rago sai ƙamshi take. Suna ci suna fira kamar ba su ba ne masu matsala. Can Sultan ya tsaya da cin abincin, ya ja ɗan siririn tsaki ya ce, "Ni abin da yake damuna yarinyar ko asali babu." Murmushi Ammar ya ce, "Ni dai ba ruwana, nan gaba idan ka faɗa ko aibinta ba za ka riƙa gani ba." Ammar ya ida zancen yana dariyar sheƙiyanci. Harara Sultan ya watsa mishi tare da aje spoon ɗin hannun shi. Dariya Ammar ya ce, "Sorry," sannan Sultan ya ci gaba da cin abinci. Suna hira sama-sama. Bayan sun kammala dinner, Sultan ya daɗe a gidan Waziri sannan ya dawo gida. Bude mishi ƙofa aka yi shiga falon Mom ya gani zaune wadda tun ɗazu take zaman jiran shi. Murmushi ya saki, shi kuma Sultan ya wani kwaɓa fuska kamar zai kuka ya ƙaraso tare da ɗaura kanshi saman kafaɗar Mom. A hankali Mom take shafa kanshi Sultan ya ce, "Mom, please ki yi wa martaban magana ya jinya maganar nan bana son ta. Wallahi ni bata yi min ba." Kissing ɗin goshinsa ta yi tare da cewa, "Wannan shawarar Ammi ce. Kawai ka bari, kuma yarinyar ta min ba ruwanta, ka yi tunani akan zaɓinta kaji, my boy. Kaga saboda maganar da kai wa Ammi har hawan jininta ya tashi, baka kyauta ba." Shiru Sultan ya yi duk sai ya ji ba daɗi. Ko ba komai bai kamata ya ƙi bin zaɓin Ammi ba, ya kamata ya bi shi. Miƙewa ya tare da cewa, "Bar na je na duba ta. Bacci take yanzu, Dr. Amir ya zo ya duba ta. Ina ta kiran wayarka ba ta shiga lokacin." Shiru Sultan ya yi can kuma ya ce, "Kashe ta ne saboda bana son a takura min." Mom ta girgiza kai tare da kiss ɗin cheek ɗin Sultan ta ce, "Sai da safe." Murmushi ya yi tare da riƙon Mom har bakin part nata, sannan kuma ya koma nashi cike da tunani. Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.